Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridunmu. Idan yanzu kake kasancewa da mu, wannan shirin sharhin jaridunmu ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan. To Malam Umar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawa. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun gayyaci, wato mun karɓi bakuncin Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda shi ba bako ba ne ba a cikin shirye-shiryen mu, ya ma zama wato dan gida wajen duba sharhin yau a ta ranar Juma'a tare da shi. Honorable Mansur, barka da To madalla.
Malam Umar, barkanmu dai.
An dan kwana biyu.
An kwana uku ba.
Lalle kuwa, ya gwagwarmaya?
To alhamdulillah.
To masha Allah. To a Honorable, mu fara kallon wannan wato rahoto da hukumar EFCC ta ba da na cewa kawo yanzu ta maida kuɗaɗe a cikin asusun gwamnati wanda ya kai naira biliyan 136 da ta kwato daga hannun barayin gwamnati. Sannan a hannun akawunta janar kawai na wato tsohon akawunta janar Idris ta kwato kimanin naira biliyan 30. Ya kake kallon irin wannan badakala da da ake ganin cewa a ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za a iya samun sauƙin ire-iren wannan rashawa ɗin?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa. Malam Umar, idan ka duba da kyau, a cin hanci da rashawa wasu mutane a ƙasar nan sun mai da shi abin ado, sun mai da shi sana'a, sun mai da shi abubuwan da za su yi su tara ma ɗiya da jikoki dukiya.
Haka ne.
Ba a tunani babu wanda zai iya barin duniyan nan da sile biyar. Yanda ka zo haka za ka tafi.
Lallai kuwa, eh, za ka koma.
Kuma idan ka je Allah zai yi maka tambayoyi, dukiyan ma idan na halak ne, idan ma na haram ne, dole sai ka yi bayanin yadda kai ka mallake su.
Sosai kuwa.
To idan muka duba da kyau, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin ƙudurorinta idan ta zo za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma sai aka samu wasu bara gurbi a cikin gwamnatin waɗanda sun yi wasu abubuwa na cin mutuncin shi shugaba Muhammadu Buhari, sun yi abubuwa na cin mutuncin ƙasa, kuma sun yi abubuwa na saɓa alkawali da kuma cin amanan da aka ba su. Domin idan za ka iya tunawa a lokacin da aka yi wani zantawa da shi shugaba Muhammadu Buhari wanda ya da Mustapha Getso, ya iya bayyana cewa mutum ne ɗan arewa ka ba shi amana, amma kuma shi ne yake cin wannan amanan.
Na'am.
Amanar haka ne.
Irin ya nuna ɓacin ransa ƙwarai da gaske, kuma ba da kowa yake ba, da wannan shi tsohon accountant general ɗin yake yi.
Eh, haka ne sosai.
To a ce mutum ya ɗauki kuɗi ko ana zargin shi da ɗaukan kuɗi kimanin biliyan 100 da wani abu, a ce an karɓo biliyan 30 a gurinka, wannan ma ba a yi ƙoƙari ba.
To shine.
Ba a yi ƙoƙari ba gaskiya.
To, eh,
Gaskiya.
Domin bai kamata ma a ce an karɓi biliyan 30 kawo yanzu saura wurin 90 ko kuma ya kamata ne a gaya mutanen Najeriya ko sisi a cikin abin da ya kwasa babu abin da ya rage a hannunsa an kwato.
biliyan 90. Eh.
Domin dai wannan mutumin dan adam ne.
To wai ana ɓari a kwashe da dai?
Kuma abin da ake wannan ba Bari a kwashe daidai ba ne. Cin amanan ƙasa ne ake zargin shi da shi. Idan har ya tabbata haka na, to ya kawo abin da ake zargin shi da shi ya kwasa ai.
Na'am.
Idan kuma babu abin da ake zargin shi da shi ya kwasa, sai a duba kila ya sayi kaddarori ne da su ko kuma ya yi wasu abubuwa da su, to sai a ba mu mutanen Najeriya labari akan yadda abubuwan suke. Amma wannan maganan bari a kwashe daidai ba shi ba ne. Ba ma ta wannan ɓangaren ake plea bargain ma da ake cewa ana yi a kotu.
To,
Amma yadda mutane, amma yadda kuɗin ƙasa, musamman a wannan lokaci da al'umman ƙasar Najeriya suke fuskantar barazana, suke fuskantar kunci, suke fuskantar yunwa da talauci, to babu wata hujja da za a iya gaya mutanen Najeriya cewa mutum ana zargin sa da kwasan biliyan 100 da wani abu, an karɓo 30, ba ƙoƙari aka yi ba, a ƙara mai da himma kai.
Eh. Akwai masu ra'ayin cewa ana lallaba shi wannan mutum ne ƙwarai da gaske saboda kada ya je ya yi aman bayanan da za su kawo ko su jefa mutane da yawa cikin wannan badakala. Wannan kuma a Najeriyance akwai irin alfarmar da ake gani.
Na'am. To wannan duk tana cikin abubuwan da suka kashe ƙasan.
Na'am.
Wannan alfarma, alfarma ana yin alfarma, amma ana yin alfarma ne ta hanyar da ya halatta.
Eh,
Kai shugaba, idan kana shugabanci, abin da dama ake so ba wai ka yi enriching ɗin kanka ba, ba wai ka azurta kanka ba.
Ta kanka ba, eh.
Idan ka azurta al'umma ta hanyar da ya dace, wannan alfarman ma a musulunci an yarda da shi.
Na'am.
Na'am.
An yarda da shi, ba kuskure ba ne. Amma ire-iren wannan ɓangare da ake zargin mutum ya kwashe dukiyan ƙasa, ya je ya yi wani abu da shi da shi da mutane kalilan wanda al'umma za su iya su amfana da shi, to menene na rufa-rufa a ciki? So kasan dama an gina ta ne akan alfarma, kuma wannan alfarma yana ɗaya daga cikin dalilin da al'umma suke shiga cikin kunci a Najeriya.
Lallai.
Idan da za a abubuwa wanda yake cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka, duk abin da ka yi akan ka'ida a yi maka hukunci daidai da laifinka, da kila ya zama ma mutane izina da dama.
Doka, lallai kuwa. Eh.
Domin irin waɗanga abubuwan da ake yi, a irin waɗanga abubuwa da ake yi, shi zai sa gobe an ba shi an ba wani amana shi
To yanzu akwai wanda suka fi ƙarfin dokar kenan. Eh. Eh, kuma wani
Shi ma ya
ma ya ci
amanan shi ma
ci
amanan.
ya ci.
amanas.
Eh.
Eh, amma in ana yin abubuwa a bisa doka da tsari, ba kallon fuska ba kallon girma, idan ka ci amanan ƙasa to a yi maka hukunci daidai da dokan da ya ce idan ka yi wannan laifi din a yi maka.
Mm.
To da
To,
Mm.
ya zama izina ga mutane da dama, da waɗannan abubuwan da ake ciki da ba gurin su ake ba, Malam Umar.
eh, gaskiya ne.
Na'am, na'am.
To mu duba wannan shari'a da aka yanke hukunci jiya a Kano wanda ya ɗauki hankalin al'ummar ba ma Najeriya kawai ba, kusan duniya ta mai da hankali sosai, inda aka yankewa shi Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Mm.
Na'am.
Wani abu da ya ba wa mutane mamaki ma shine malamin yaƙi neman rangwame a gaban kotun, har ma yana cewa a gaggauta yanke masa hukunci. Ban san ko ka bibiyi yadda shari'ar ta fara ba har zuwa yanke hukuncin da kuma abin da ake tunanin zai haifar, domin wasu magoya bayansa na barazanar za su shiga zanga-zanga domin nuna fushinsu akan wannan hukunci da aka yi.
Malam Umar, waɗannan abubuwan duk suna ɗaya daga cikin gazawa na ƙasa.
Na'am.
Babu yanda za a yi a ƙasashen da aka fi Najeriya ci gaba mutum ya aikata laifi a hukunta shi, wani masoyin shi ko wani ɗan uwan shi ya ce
Na'am.
Eh, zanga-zanga.
wai zai yi zanga-zanga. A ƙasashen da aka fi Najeriya ci gaba ka ga wannan fuskan ba. A alal hakikanin gaskiya, idan muka dubi abubuwan da ake zargin Abdul Jabbar da shi, ba musulmi ba, duk addinin da kake za ka yi maraba da wannan hukuncin da aka yi mashi.
Mm.
Na'am.
Hmm.
Domin duk addinin da kake yi, ka yarda da cewa kowa ya tsaya ka'ida,
Na'am.
Eh, haka ne.
ka yarda da cewa kowa ya kare mutuncin kowa.
Na'am.
Eh, halitta
To balle mutuncin fiyayyen halitta wanda yake cewa kai a matsayinka na musulmi, idan ma wanda ba musulmi ba ne yayi, a ce rashin sani ne
Na'am. Mm.
Eh, eh, yauwa, eh, eh, haka ne.
ko kuma a ce jahiltan wane ne fiyayyen halitta din yayi.
Mm.
Kila in an yi mashi wani rangwami, wasu za su ce eh to kila an yi abu saboda ko shi zamanin manzo Allah din akwai waɗanda idan yana magana suna musanyawa, ko kuma in yana magana yana so a yi abu suka ƙi saboda ba su karɓi addinin ba, idan
Mm. Mm.
Eh,
su sahabban shi za su zara takobi su yi wani hukunci, sai ya ce a'a, ba su san ko ni waye ba ne.
sai ya hana su. Eh, eh, haka.
To ta iya yiwa idan wanda bai san manzo Allah ba ne yayi haka, zaka iya kai mashi wannan uzurin.
Eh, eh,
Uzuri.
Amma mutumin da yake ikirari ya kai malami, har yana da magoya baya, yana da mabiya,
malami ne.
Mm.
yana ikirarin ya san hadisan manzo Allah, yana ikirarin ya haddace Alkur'ani,
Na'am.
Eh,
ya zo ya irin abubuwan da Abdul Jabbar ya yi, to duk soyayyanka da shi, duk soyayyanka da shi,
Mm. Na'am.
dole ka haƙura.
idan har aka ce
Eh.
Mm.
abubuwan da ake zargin sa da shi na batanci ga manzo Allah ya tabbata an kama shi da laifi, babu wata uzuri da zaka iya bashi, babu kuma wani soyayya da ya rage tsakaninka da shi, sai ka jaddada abubuwan da kotu ta ce a kansa, Kuma ka jinjina ma wannan alkali, domin wannan alkali din ya yi ma duniya yaƙi ne, shi ma Abdul Jabbar din ya taimake shi.
Mm.
To
Ya taimake shi. To kai laifi a kuma yanke maka hukuncin da laifin nan ya ce ai taimakon ka aka yi.
Wannan Taimakon ba zai ga
Wannan taimako ne, an taimake shi.
In ka duba abin nan a wani ɓangare kuma, ka san yana da magoya baya.
Taimake shi.
Yana da magoya baya sosai. Kuma in ka duba storin tarihi, irin in aka kashe shugaba, ana kashe shi, kafin ka sani wani shugaba zai taso. Ko ba haka ba?
Na'am.
In ka duba alal misali kaman ɓangaren Boko Haram da sauran da aka ce an kashe shugaban Boko Haram, kafin ka sani wani ya taso. In ka duba ɓangaren abin da ya faru a Zaria ɗin nan, a Zakzaky, lokacin da aka kama shi, kaga magoya bayansa suna ta zuwa suna zanga-zanga da sauransu. To wannan din ma yanzu ana kashe shi yanzu, baka tunanin zanga-zanga ɗin nan zai dawo titi? Ɗaya kenan. Kuma na biyu, ko kuma barin barka ka amsa wannan ɗin dai tukuna.
Ko a naɗa wani shugaban a cikin
Barkaji.
Na'am.
Doka tana nan a matsayinta na doka inda za a yi ta akan ka'ida. Babu wani dan adam a kowace ƙasa da zaka je da zai fi ƙarfin dokan wannan ƙasan. Kashe Abdul Jabbar da aka yi, ba wai haka kuna aka je a kashe Abdul Jabbar ba fa. Shi ne yake ta ikirari, idan abubuwan da nake yi ba akan daidai nake ba, kai na wurin hukuma.
Eh, haka yayi ta faɗa.
Ya ce idan aka samu hujjoji da suka saba ma abubuwan da ni nake faɗa, na yadda duk hukuncin da ya tabbata a kaina a mani. Ni na saurare shi wurare da dama. An kai shi kotu, an ba shi dama ya kare kanshi, an ba shi dama ya ɗauki lauyoyi. Abdul Jabbar ya canza lauyoyi sun fi a ƙirga. Babu wani lauya da ya iya kare Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bai iya kare kanshi ba. To idan aka yi hukuncin laifin da aka kama Abdul Jabbar da shi, babu wani wanda ya isa ya ce duk me aka yi ma Abdul Jabbar wannan, domin an baka dama, abin da Bature yake kira fair hearing, ka kare kanka, domin dokan ƙasar Najeriya haka yake. Ko da yanzu aka ganka kana aikata laifi, aka kama ka a daidai lokacin da kake aikata laifi, na kai ka gaban kotu, za a baka dama ka kare kanka.
Ka kare kanka.
Abdul Jabbar bai iya kare kansa ba.
Wanda kafin kotun ma an yi zama da shi.
An yi
An yi zama da shi tare da malamai, aka ɗauko duk abin da yake bukatan a ɗauko a addinin Musulunci. Abdul Jabbar bai iya kare kansa ba.
To a ɓangaren demokradiyya
To abin da nake so mu fahimta nan, kamar magana da kake wai wani shugaba ya yi imagine ko wannan, duk ba wani abun nan ba ne. Wani shugaban ma in ya ƙara fitowa, Gani ga shi wani tsoron Allah ne.
Gani ga wani.
Idan ya ƙara maimaita irin abin da Abdul Jabbar ya yi, shi ma aka kai gaban hukuma, aka tabbatar da ya hukuma ba za ta taɓa gajiya da hukunta mai laifi ba, ko da sun kai miliyan 1 ne.
To wato ko a ɓangaren demokradiyya yanzu, abin da nake son faɗa yanzu, shi masu human rights abin nan da sauransu ɗin nan ba za su zo su ce wai to me yasa za a yi abin nan ba, tunda addini, ɓangaren addini ne ba. Ka san ka duba wannan case ɗin nan na lokacin Sokoto ɗin nan, yarinyar nan ma waye waye da sauransu.
Deborah.
Yawa, kaga human rights sun fito sun yi magana da sauransu. To yanzu baka tunanin za su ƙara fitowa su ce wai to abin da aka yi wa Abdul Jabbar bai dace ba?
A kila a lokacin da human rights suka fito, a kungiyan kare haƙƙin ɗan adam kenan ko?
Na'am.
Kila lokacin da suka fito akan maganan Deborah, sun yi magana ne akan cewa dan me aka ɗauki doka a hannu.
A hannu.
Amma babu wani human right.
Ba laifi.
Ita human right ɗin ba doka ta asasa ta ba?
Dama.
Ba registration suka je suka yi ba a matsayin su na ƙungiya cewa mun yarda ga dokokin ƙasa, za mu bi dokokin ƙasa? To ba ta da wani hujja da za ta fito ta ce duk me aka kai mutum gaban kotu, duk me aka ba shi dama ya kare kanshi ya kasa kare kanshi, duk me aka karanto mashi abin da doka ƙasa da kuma dokan Allah ya ce akan shi aka hukunta shi. Babu wata human right. Duk human right ɗin da ta fito wannan, ta fito bata makanta lokaci ne, domin babu wanda zai saurare ta.
Honorable Mansur, akwai ibtila'i da ya faru da jirgin kasan nan a ƙasa da makonni 2 da ya dawo aiki bayan wancan ibtila'i da ya gamu da shi a baya.
Na'am.
A wanda ya kai ga murkushe wata mota da ta zo tsallakawa a nan Kubwa. Shin irin wannan za a iya cewa sakacin wane ne ma? Saboda tafiyar jirgi daban,
Tafiyar mota daban.
Me ya kai har ga za a zo a samu irin wannan taho mu gama tsakanin jirgi da mota? A wato za a iya cewa ko kunar ba kunar bakin wake ita wannan mata ta shirya yi ba, ko Yaya za a yi a kwatanta faruwar wannan?
Ko kuma waye?
To, kowane irin al'amari idan ya faru, na farko abin da mutane 'yan adam, kowane irin addini kake yi, sai ka fara danganta ma Allah. Idan kuma ka zo fayyace ko kuma duba yaya yanda abin ya faru, za ka iya gane iya gwargwado inda matsalolin suke. Ita dai wannan mata, na tabbatar akwai kuskure ta ɓangaren ta, Domin kuskure ɗin, duk da akwai hanyar jirgin, duk da akwai hanyar mota a gefe ko kuma a ƙarƙashi, to kila akwai rashin haƙuri a gurinta, ko kuma akwai rashin ƙwarewa, ko kuma akwai rashin natsuwa, ko akwai rashin kula a tattare da ita. To ɗayan daga cikin waɗanga abubuwan da na zayyano, na tabbatar da sai an samu guda: ko akwai rashin haƙuri, ta kasa jira, ko akwai rashin natsuwa, ko akwai rashin ƙwarewa, ko kuma akwai rashin kula.
Ɗaya.
To ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa guda huɗu na zayyano, ina da yaƙinin in ma ba duka ba gabaki ɗaya.
In ma ba duka, in ma ba duka.
Eh.
So kawai dai abin da za mu ce, Allah ya riga ya yi nashi hukunci, sai ya kasance masauran al'umma da ke bin wannan hanya da mota, dalilin da idan ma akwai wata hanya da za su iya bi ba wannan ba, su rinka canzawa.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ya zama lallai su bi wannan hanya, to sai su kasance masu natsuwa, su kasance masu kula, kuma su kasance masu haƙuri.
Na'am.
Domin wannan jirgin ƙasan fa, ko da abu a gabansa ko babu abu a gabansa, ina ganin kamar ka'idansa ne, ko da minti ɗaɗɗaya ne ko minti biyu ne, zaka ji yana horn ɗinsa,
Yana hon,
Eh,
kuma yana da ƙara sosai.
yana ƙara abu
eh, gaskiya ne.
So shi yasa ka ji na ce maka ta yiwu a
sosai sosai.
Eh,
Na'am.
ɗaya daga cikin abu da na ayyano guda huɗu
ta gajin haƙuri ne.
Eh.
Eh,
ɗaya ya faru, ko kuma duka ta bakinka da ka ce kila ma duka a same su.
wataƙila duka a same su ba.
To Honorable, bari mu ɗan dawo gefen hukumar zaɓe.
Na'am.
To kamar yadda muka karanto a kanun labaran yau, mun ce wai wajen mutane miliyan 11 suna fuskantar kasa yin zaɓe.
Na'am.
To wannan lamarin, a ce mu da muke a ce miliyan 200 ko yaya dai, kuma a ce wai miliyan 11 za su fuskanci wannan abin, to ya kake ganin abin nan zaɓen nan na 2023 zai kasance kenan?
To idan mutane miliyan 11 za su kasa yin zaɓe,
Na'am.
A cikin 50.
kuma sun yi registration, katin ne ba a ba su ba, zaɓen ma bai kamata a yi shi ba.
Registration. A yi shi ba.
Domin dokan ƙasa ne ya ce duk wanda ya kai shekara 18 da hankalinsa da lafiyansa, kuma ya mallaki katin zaɓen nan, to ya zama dole a ba shi dama ya yi zaɓe.
Na'am.
Ya kuma zama dole a ba shi dama ya tsaya shi ma a matsayin shi na mai neman zaɓe. Shine tura suke cewa franchise kenan ko?
Franchise.
Right to vote and to be voted for.
Eh, haka ne. Eh.
Wai yanci ne naka na ka yi zaɓe kuma kai ma a zaɓe ka.
Na'am.
To wannan shine abin da nake gani ita hukumar zaɓe ta gaggauta, domin na ga dambarwan yana a kotu.
Eh.
Kotu ta ba su dama su je su ci gaba da ba ma mutane katin zaɓe, ko kuma su je su ci gaba da yi ma mutane rijistan yin katin zaɓe.
Na'am, na'am. Ba da abin nan. Katin zaɓe.
Eh.
Najeriya abubuwan ne ba a faɗaɗawa. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ana yi. Wannan katin zaɓe kawo yanzu da lokacin da aka fara shi, ya kamata a ce duk wani wanda ya kai waɗannan shekarun da ake so, wanda doka ya yadda, a ce ya mallaki katin zaɓensa a hannunsa.
Na'am. Na'am.
Haka ne.
So wannan shine abin da ya kamata hukumar zaɓe ta tsaya ta dubi abin da ya kamata, domin abu ne wanda yake 'yanci ne na ɗan ƙasa. Dole ne a bashi wannan katin zaɓe domin ya je ya zaɓi shugaban da yake ganin zai cire masa kitse a wuta.
Na'am. To in muka duba kalaman Joe Biden na Amurka a wannan taro da ake yi na ƙasashen Afirka da ita Amurka ɗin, akwai cece-kuce mai yawan gaske da ya ɓarke tsakanin manyan jam'iyyun nan na PDP da na APC, wanda PDP take ganin babu wani dalilin da zai sa a yabi Buhari akan dimokuraɗiyya cewa shi gwarzo ne, babu wani abu na gwarzantaka da ya yi,
Na'am. APC da PDP. Na'am.
Na'am.
yayin da kuma APC take ganin cewa a'a, ya dace a yabe shi, har ma shugaban Amurka na cewa rashin neman wa'adi na uku kaɗai ya isa a jinjina masa, eh, ya zama
Ma ya sa ya zama gwarzon Afirka kenan.
Na'am.
gwarzon Afirka. Kai shi ya ka kalli wannan, duk da dai kai ma ɗan jam'iyyar
Shi kuma da kansa ya ce kuma shi kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wa 'yan Najeriya.
To kila abin da shi Joe Biden yake gani da ya ce rashin neman wa'adi na uku kadai ya ishi a jinjina masa.
APC ne.
Na'am.
A yi haƙuri da kalman da zan yi amfani da ita. Kasan mu 'yan Afirka
Eh,
Na'am.
muna da wani mentality na son mulki.
haka ne.
Na'am.
Wanda yake kai ka sani akwai ƙasashen da shugabanninsu yanzu hakan nan shugabannin ƙasa sun yi shekara ma wanda babu adadi.
Eh, wallahi.
Gaskiya.
To a ce
Akwai mai 50, kusan mai 50 ma.
Eh,
shugaban ƙasa
Eh,
wasu ma akai ma suke mutuwa.
irin Najeriya bai nemi irin waɗannan abubuwan ba, duk da ya san dama babu ita a dokan ƙasan, bai nuna sha'awa ba kamar yadda wani tsohon shugaban ƙasa a baya ya taɓa yi,
eh, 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 ya taɓa yi haka ne.
Ya taɓa yi.
ya ta faɗa da mutane saboda yana ganin madafan iko yana hannunsa, to yana so ya yi mulkin Najeriya wa'adi na ɗaya, na biyu, har sau uku, kuma waɗannan abubuwa ɗin bai yiwu ba.
Na'am. So uku.
To ko shi wannan ya iya zama ma shi karan kan shugaban Muhammadu Buhari izina, ya gani shi ma ko yayi ba zai yi ba. To amma kuma akwai wasu ɓangarori da tabbas shi shugaban Muhammadu Buhari zaka iya ka jinjina mashi a demokradiyyar Najeriya.
Na'am.
Akwai wasu maganganu da yake yawan yi ko da yaushe, da yake cewa mutanen Najeriya su fito su zaɓi shugaban da suke so a kowace irin jam'iyya yake.
Eh,
To wannan kalman abin jinjinawa ne ƙwarai da gaske, saboda kar ka manta wannan shugaban Muhammadu Buhari fa yana da jam'iyyarsa.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma 'yan takarkari a jam'iyyar nan nasa
Gaskiya ne. Eh, a kowane mataki.
Kowane mataki.
a kowane mataki. So idan da son zuciya ne, ko kuma idan da son mulki ne, ko kuma idan da babu damuwansa, sai ya ce duk a fito a zaɓi jam'iyyarsa.
Sai ya ce duk a fito a zaɓi jam'iyyarsa.
Amma a duk lokacin da magana ya kama shi a cikin taro ne ko a
Eh.
Eh, ya sha faɗa, eh.
menene, ya sha faɗan cewa mutanen Najeriya su fito su zaɓi shugabanni waɗanda suke ganin suna ƙaunansu kuma sun yarda da su a kowace irin jam'iyya mutumin nan yake. So idan ka duba waɗannan abubuwa ɗin, ni a wuri na abun jinjinawa ne.
To.
Sannan a ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, iya gwargwado iya gwargwado idan zaɓuɓɓuka suka je gaban hukuma, kamar
Na'am.
Eh.
suka je kotu, ko kuma zaɓuɓɓukan da ake yi bayan shugaba na kan karagar mulki, za ka je ka duba ka ga shugaba Muhammadu Buhari sai dai muƙarabai su sa hannu su jajirce wurin ganin jam'iyyar gwamnati ta yi nasara.
Mm. Na'am.
Amma shugaban Muhammadu Buhari goma gefe yake naɗa hannunsa, halinka ya
Yana kallon ya
Eh,
cece ka.
ce ka.
So wannan na tabbatar masu saurari za su yi ma shugaban Muhammadu Buhari adalci ta wannan ɓangaren, domin ya faru jihohi da dama.
haka ne. Har adalci, eh. To.
Mm.
Idan ka duba abin da ya faru da a Zamfara shekara ta 2019, inda aka je gaban alkali aka rushe zaɓen duka jam'iyya mai mulki, jam'iyyar shi
Na'am.
Eh, ita, eh.
shugaban Muhammadu Buhari, wanda yake idan akwai gaskiya, idan ma babu gaskiya, mutane suna zargin cewa inda gwamnatin PDP ne, inda kuma shugaba Muhammadu Buhari ba ne, to sai an bar jam'iyyar nan nashi, an bar mata nasarorinta.
Eh, da sai an bi an bi, eh.
Mm.
Su waɗannan abubuwa ɗin kaga shi ma idan ka duba, duk da su 'yan jam'iyya za su
Mm.
Eh.
ga ya gaza bai taimake su ba, su
Eh.
Mm.
kuma 'yan jam'iyyar adawa in za su mai adalci ya kamata su jinjina mashi da ya iya barin waɗannan wannan jiha kacokal gaba ɗaya, duka madafan ikon wannan jiha ya koma hannun jam'iyyar adawa.
Eh. Eh.
Su wannan abubuwa ɗin su ma a siyasance abin jinjinawa ne.
To amma wannan na nuna cewa kalaman Joe Biden ɗin babu kuskure ke.
A babu kuskure gaskiya iya gwargwado ta ɓangaren da ni na kalle su,
Ka kalle su.
Eh.
ya rage kuma ta ɓangaren da kai ko kuma wani ɗan jam'iyyar adawa zai kalle su.
To amma Honorable, baka tunanin irin ɓangaren da yake cewa duk that is al'ummar Najeriya su zabi duk wanda suke so.
Eh, haka ne.
To baka tunanin abin nan da ake kira a turanci wai sarcasm yake yi ba?
Na'am. Ai a matsayinsa na shugaba, idan ka duba da kyau waɗannan maganganu ɗin suna da kyau.
Na'am. Na'am.
Kamar kana nuna ma al'umma ne cewa a kai ka san halin da mutane suke ciki, kuma tilasta ma mutane shugaba a kowane irin fuska ka kalle shi ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Ya kamata ne al'umma su ce ni wane, saboda idan kuma ka koma shi ma yana ganin cewa ba tilasta ma al'umma shi aka yi ba.
Mm. Shi
Al'umma ne suka ji mun yarda da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya shugabance mu, suka zaɓe shi.
na'am, na'am.
To shugaba Muhammadu Buhari shine mutum na ƙarshe wanda zai yi wa mutane rashin adalci ya tilasta mutane su zaɓi abin da ba
Eh,
Ba ra'ayinsu ba.
ra'ayinsu ba ne. So
gaskiya ne.
Na'am.
ina ganin ko shi zai guje ma waɗannan ƙalubale ɗin, ya ce al'umma su je su zaɓi abin da
Haka ne, gaskiya ne. Eh,
Wanda suke so.
suke so, saboda ya san shi ma al'umma ne suka zaɓe shi, ba
gaskiya ne. Eh,
Na'am.
tilasta masu shi aka yi ba.
haka ne.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba, Honorable, amma dai bari mu takaita mu tafi zuwa ga masu kallon mu domin mu ɗaga wayoyinsu aƙalla kafin mu baka damar a karkare mana shirin baki ɗaya.
Mu dudduba ka.
Na'am.
Ina ga Mashut sai mu tafi zuwa ga.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, albashi idan muka dawo sai mu shiga zagaye na uku inda za mu ba ku dama domin kuma ku kira domin tofa albarkacin bakin ku. To a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, inda a yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za mu ba ku dama domin kuma ku kira Domin ku ba ku taku gudunmawa. To Malam Umar, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa, Honorable.
Barkamu dai.
To sai a kira a faɗi suna da inda ake kira, sannan kuma a bayyana Yawa, a takaita sosai wajen ba da gudumawa ɗin.
Dan takaita.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baba, kana magana da Kwamarar Nasiru Umar Gojir.
To Malam Comrade, barka da shigowa.
Barka ka dai. Zan fara dai da kafin fara da sharhi na farko akan jaridunmu na yau, zan fara da ƙara jajanta mutanenmu a Gobirawa, 'yan dangi na 'yan Sabon Birnin Local Government, dangane da bala'in da ke faruwa a kansu daga waccan Litinin da ta wuce, wadda na faɗa muku shekaran jiya zuwa jiya, akalla an kashe mana mutum 25.
Subhanallah.
Waɗannan mutane 'yan bindiga a kusan kullum sai sun shiga wani ƙauye sun kashe mutum biyu, mutum uku. Abinda muke ciki kenan a yankin Sabon Birnin Local Government.
Sokoto ke.
Eh, a Sokoto.
Sharhi na jaridu shi ne zan fara akan maganar Nasiru El Rufai, wanda yake cewa duk shugaban ƙasan da zai, duk wanda zai ci zaɓe a shekara ta 2023 zai iya gaji matsala ta ainihin man fetur wanda ya dabaibaye ƙasar nan, ya damu dukkanin 'yan ƙasa 'yan Najeriya. Wato abinda nake son aika ga Nasiru El Rufai, muna son su dawo mana da Najeriya mu yadda suka same ta. Domin su suka alkawarta mana cewa za su yi maganin wannan matsalan tun ma kamin yanzu a zo a shige ta. Saboda haka muna aika sako ga Nasiru El Rufa'i, kamar yadda ya sani ko yake zuwa ya faɗa ma shugaban ƙasa wasu matsaloli wanda shugaban ƙasa bai san da su ba. To ya je ya faɗa ma shugaban ƙasar Najeriya cewa 'yan Najeriya suna buƙata a mayan musu da Najeriya yadda aka same ta. Abin da muke buƙata kenan.
To Allah ya sa ya ji wannan kira naka. Kuma muna ƙara jajantawa bisa wannan ibtila'i ko rasa rayuka da ake ci gaba da samu a wannan yanki na Sokoto.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
To bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam.
Umar Gombe, Mashur Sadiq, babban bako Mansur Kwantagora, amini na, abokina, wanda da muka yi APC tare, na tafi na bashi, shi ma ya ce yana nan zai biyo ni, har yanzu yana nan hanya, kuma na san zai zo ya same na inda na tafi.
Ko kai ka same shi ba?
A'a, ai amini na ne. Na gaya maka cewa ya ce mu a faɗa za ka yi gaba. APC na alkawarkan da muka yi ba mu cika ba, mun yau da 'yan Najeriya, kai gaba zan biyo ka. Ai tun da shi ya ce mu yi gaba, dattijo ne, na san zai biyo ni. To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am. Barka da shigowa.
Umar Gombe, a gurguje bari ɗauki batutuwa guda biyu. Bari fara magana akan Abdul Jabbar. Wato Umar Gombe, wannan abu da ya faru da Abdul Jabbar, sai dai wanda bai san abin da zai je ya dawo ba, amma duk wanda ya san Allah bakin gurgudu ya san Abdul Jabbar zai tsinci kanshi a irin wannan yanayin. Dalili na kamar haka, Abdul Jabbar ya fito gida mai daraja, mai kima, gidan karatu, gidan mutunci. Saboda tarihin jihar Kano ba zai haɗu ba, bai cika ba, baka sa gidan Shekka Nasiru Kabara ba. Saboda gida ne mai daraja wanda aka karu da ilimin shi, ya taimaka wurin tarbiyyar al'umma. Amma Abdul Jabbar Nasir Kabara yana takaman yayi karatu, sai ya ɗauki wani layi ba layin da aka ɗibiya shi a kai ba. Abin da ya sa na faɗa haka, Malam Nasir Kabara ya yi rayuwa ne cikin inganci, cikin karantar da mutane kamar yadda na faɗa, cikin tarbiyya. Amma Abdul Jabbar sai ya koma ilimin da ya ɗan samu ya mu zama ya cin mutunci ga mutane, ya cin mutunci ga bayan Allah. Duk abin da ya ga mai daɗi kawai lokaci sai ya faɗa, baya auna ilimin, baya auna hankalin shi, bai auna tunani. Duk abin da ya ga mashi, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya faɗi maganganun da yake so. Dama mun san wannan ranar yana zuwa kuma za ta same shi.
Haka ne.
Ko manya kamar yayin shi Halifa, ba irin yadda ba a yi tangwar ma da shi ba. Yayin shi hankali ba. Akwai lokacin da sarki mai Da ma yayin ba zai yiwu ba, kundin tsarin mulkin kasa bai ba shi dama ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ni ban ga wani abu ya zama Janar Buhari ba, saboda shugaban kasa ne wanda ya kasa, wanda ya gaza, wanda ya kasa cika alƙawarin 'yan Najeriya, wanda 'yan Najeriya suke cikin tashin hankali da irin mulkin shi. Wai har Janar Buhari yana cewa jiya ina ji a cikin wai yayi abin da zai iya yi mana. Muna nadama saboda ɓata ƙuri'a mu da muka 'yan Najeriya. Zaben Janar Buhari bai zama mana alheri ba. Muna addu'a Allah ka ba mu shugabanni adalai masu tausayin mu, wanda za su tabbatar da adalci a ƙasa.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To muna godiya. Saboda yar tangarɗa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, amma muna dawowa kaɗan saboda ana bayyana mana cewa ba a jin masu kiran namu yadda ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga munan dawowa, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da
To masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa, amma dai ya zuwa yanzu an daidaita al'amuran. Bari mu ga kuma a kira na gaba kan layi. Salamu alaikum. Na'am.
Malam Umar Gombe, babban bako, ne muku barka da Juma'a ta babban rana.
To barka dai, barkanka da shigowa.
Usman yana kira daga Kano.
To Usman Tamburawa, barka da shigowa.
To ina gaishe ku. Da farko dai ina so ne magana akan maganar da babban bako ya yi. Ya ce wai ya kyauta a jinjina wa shugaban kasa Muhammadu Buhari akan kalamansa na kodayaushe ina cewa jama'a su zaɓi abin da suke so.
Eh, haka ya ce.
To magana ta gaskiya, idan muka tsaya muka yi duba da wannan maganar, bai kyauta a jinjina masa ta nan ba.
To.
Dalili, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi takara da Obasanjo, ya kada shi, ya tafi kotu. Bai tunanin cewar jama'a abin da suka so suka zaɓa ba a lokacin. Ya sake takara da 'Yar'Adua, aka kada shi, ya sake tafiya kotu. Bai tunanin cewar jama'a zaɓin abin da suke so suka zaɓa a lokacin ba. Suka sake da Goodluck, ya sake kada shi, ya sake tafiya kotu. Amma ya kamata a lokacin ya yi tunanin cewar jama'a sun zaɓa abin da suke so. Sai yanzu ike cewa jama'a su zaɓa abin da suke so. Ina ganin takarar ba ne ni a nawa tunanin da nake yi, magana ta gaskiya. So a gurguje kuma, kamar yadda na ji ana maganar wannan jirgi, ina da tsaro wanda yakan ɗan sansani abin da yake gabansa kafin ya ƙaraso. So magana ta gaskiya, dama abin da ya kyautu kenan a ba.
Subhanallah. Watakila mun rasa Usman, Wayar Usman ta katse, watakila zai sake dawa.
Usman kenan daga Kano. Zai sake.
To wa alaikum salam. Kaji tambayar
Kana magana da Kwamar Shehu Kawo Sharau daga karamar hukumar Mubi ta Arewa.
To madalla, barka da shigowa.
Mubi Adamawa kenan.
Eh, Kwamar, barka da shigowa.
Na ji daɗin bayanin babban bako, babban bako ya yi magana mai ma'ana.
To na.
Amma gaskiya magana ɗaya ne zan yi wa babban bako, da Allah ya yi haƙuri.
To bismillah, yana ji.
Ma'ana gaskiya mu a gwamnatin APC, a Ba abun da
Ya rage.
Eh, ka rage karan talabijin din. Eh, ka rage karan talabijin din ka sai
Shi lamarin APC ta zo ta ɓata mana ƙasa, ta wargaza mana ƙasa, ta raba mana hanyoyi daban-daban, musamman North East gaba ɗaya. Ni zan rantse maka ba kwalta guda ɗaya wanda Buhari ya yi North East daga Bauchi har ya zo Adamawa. A gane? Na biyu, shi Muhammadu Buhari har ƙaramar hukumar Mubi ya zo 2011, ya zo 2007.
Wannan hanyar Savana ba Buhari ne ke yi ba.
Amma da ya ci zaɓe ya zo
To an ce wannan hanyar da ta tashi daga Gombe ta bi ta Numan, ta bi ta abin nan shiga.
Hanyar Savana Ta Savana zuwa
Don haka mu Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Allah ba mu shugaba na gari. Don haka shugaba na gari, Allah kuma ya taimaka mana Wazirin Adamawa ya samu ya ci zaɓen nan Allah
Kwamar kamar baka ji tambayar da muka yi maka ba, to ba damuwa. Assalamu alaikum.
Huta lafiya.
To muna godiya.
Babban bako, huta lafiya da wannan bako.
To bai ji aka yi ba, eh.
Bai ji tambayan ba. Domin na ji an ce hanyar Gombe, domin na taba bi ai.
Eh, akwai hanyar gwamnatin tarayya da ta taso ta bi ta Bambam, ta bi ta Numan, Sabana da kake magana har zuwa Assalamu alaikum.
Gombe, daga Gombe har zuwa har zuwa Yola.
Aminu alaikum salam. Malam Umar Gombe da babban bako Kwantagora da kuma Mashood, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To madalla.
Barka da SMB, barka da zuwa.
SMB, barka da shigowa.
Babban bako, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje bari mu kalli ɓangaren hukunci. Misali, ba zan tsawaita ba a wannan gabar, illa iyaka mu kalli ɓangarorin addinan nan guda biyu da muke a da'awa, wato gudanar da su a ƙasar nan, addinin Musulunci da addinin Kiristanci. Mu koma cikin sura ta 68 aya ta 4 a cikin Alkur'ani. Ni ba malami ba ne, amma Allah ta'ala yana ce mana basmala wa innaka la'ala khuluqin azim. Ma'ana a taƙaice a yi koyi da kyawawan halaye na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam.
Na'am.
Now mu koma cikin Bible, Matthew chapter 7 verse 12 King James Version. Shi ma magana ake da tarbiyya da kuma horaswa da ƙaunar juna da amincewa juna. Kaga kenan wayannan addinan guda biyu duk suna magana ne akan, musamman wayannan ayoyi, akan wato kyawawan ɗabi'u da halaye. Sai mu kwatanta abubuwan da suka faru da shi wannan bawan Allah da abin da ya bayyana, shin menene na kyawawan ɗabi'u da aka koya daga cikin halaye na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam? Wannan mu bar shi a nan. Na so ma da ya buɗe bayanai a kotun ya ce da Allah ina gaya wa su magoya baya su koma su yi abin da ya dace na gaskiya. Ya fi komai sauƙi. Ni kuma a bar da wannan hukuncin shi ne abin da Allah ya tanadar mu. Kaga da ma ba za a yi tunanin wani al'umma ko wani abu.
Shi ne da na gaya maka, hukuncin ma taimakon sa aka yi. Taimakon shi aka yi, wannan hukunci da aka yi mishi an taimake shi.
Na'am.
Yawa, to gaba ta biyu kuma a gurguje, Malam Umar. Ko a ranar 15 ga wata mun ji shi shugaban EFCC yana maganan sun gurfanar da kyatakyatai 3,300 da wani abu ko da 600, na manta. A jaridun yau News Direct ma ta bayyana cewar ya yi da kwabarin ɗin kuɗi naira miliyan 134.3 da kuma dala miliyan 1 da dubu da dala miliyan 1 da ɗari dala 100 da miliyan 21 misali a wata 10. To duk waɗannan aiki ya yi, kuma ni a matsayin da nake lissafin abin ba abin da za a yaba mishi ba ne. Dawo da biliyan 30 daga miliyan da biliyan 109 bai kai a yaba mishi ba, illa iyaka mu kara mishi ƙarfin gwiwa ya yi abin da ya dace a matsayin shekarun shi har a kai gabar da ake so a yaba mishi da nuna cewar matasa sun samu dama suna iya yin abin da ya fi haka. Domin mu kalli abin da ya faru da Lamurde, mu kalli Magu, sannan kuma gashi yana kai. Saboda haka bai kai a yaba mishi ba, ba za mu yi a cikin shi ba, amma muna kara mishi ƙarfin gwiwa ya yi abin da ya fi haka. Wannan shine a taƙaice ɗan daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da wannan takaitawa da kai.
Muna godiya, SMB.
Bari mu ci gaba da ɗaukan wayoyin, wataƙila yau za mu iya ɗauka wayoyin ku da dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da Mansur da babban bako yaya na Mansur Waziri. Ina muku barka da safiya.
Yawa, barka dai.
To barka ka dai.
Barka da
Ya kwanta.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jihar Siyar da Kwanta Gora.
Na'am.
Barka da shigowa.
To alhamdulillah, zan fara da maganar Abdul Jabbar.
Na'am.
To magana na gaskiya, mu dai hukuncin da aka yi ya yi mana daɗi.
Kwarai kuwa.
Amma ni inda na ga kamar ragisa kaɗan, ya kamata da yin wannan hukunci da ya kamata ya je gaba ɗaya da zartarwa. Saboda a Najeriya irin wannan an ce an yanke hukunci amma ba a zartar ba, to wani abu na iya shigo a kamar yadda muka sani. Saboda kaga kamar yadda haka ta ɓangaren musulunci dama mu ala kullu hal muna so a ce an gyara abu yayi kyau. Sannan har yau ina so kuma shugabanni su sa ido akan malamai. Don menene? Akwai wani abu da wuta na nan za ta tashi, bata riga ta tashi ba, wani abu da ake a TikTok. Bai kamata malami ya zo ya zagi wanga ba ko ya zo ya zagi wanga ba, wannan ba tarbiyya ce ta musulunci ba. Amma fa malamai ke wanga abu, kaga wanga bai yi daidai ba. To kuma ya kamata hukuma ta taka musu burki kafin abu ya kai ga lalacewa. Ya za a ce da iliminka da ka koya na addinin musulunci amma ka mai da shi wasa? Kaga bai kamata ba. Ta ya za a yi mabiyinka, ni yaro daban da hankali, kai na ga da kake zagin wani akan addini, shi kuma na musulmi, mun kai da musulmi ne, to ni kaga na yin ka hauka cewa to kaga wannan bai ba. Mu je magana Joe Biden. Ai magana da Joe Biden yayi, ina so sani yan Najeriya ya sani ba idanun mu walke suke, idanun mu biyu. Ya za ka yayin da kace Najeriya babu tsaro, za a kawo hari, Koriya duk ofisoshin jakadancin ku a Najeriya, ka ce 'yan ƙasar ka duk su tashi, a yanzu kuma wannan mutumin kake yaba mawa? To kaga akwai lauje cikin nadi. Ni ban gamsu da wannan yaba mai da ya ba, saboda akwai wata magana a baya. In shi ya yaba mu Buhari, to mu dai 'yan Najeriya mu ba mu yaba mashi ba, ba mu kuma gamsu da wanda ya ba da ba. Magana domin Allah.
To
Saboda magana adalci da Buhari ce, Umar Gombe ko ya kuri, magana adalci da kuka kawo cewa babban bako ce an yi a jihar Zamfara.
ya
To bai yi adalci a jihar Zamfara ba, da adalci Buhari zai yi, ai yan Kano sun zaɓi abin da suke so. Da ake turka turka mai Buhari ya ce a Kano, an ce inconclusive ya abu ya faru a Kano, kaga ba mutane abin da suke so ba. To wannan dole ce ta sa haka, ba Buhari ya sa aka yi haka ba, ba wai adalci ne ya sa aka ba mutanen jihar Zamfara ba, babu shi a ciki kwata-kwata. Amma magana adalci ka sani ga jikin ka in an yi shi ma kana ji, wallahi in an ce adalci shi kada shi daban, ba wai sai na faɗi na yi adalci ba, a gan shi zahiri ka yi ka ya ka jikinka. Sai magana da nake so Umar Gombe, ina so Usman, don Allah Usman ku ba shi namba na, ba zan ware nake, ina so in koya mashi Hausa, saboda Usman bai iya Hausa ba. Ya yi magana cewa wai abin da ya sani talaka wai matashi, to ba matashi ne talaka ba, in ba Usman bai sani ba, tsarin sarauta ce
Anya ko ka saurare shi sosai?
Na saurare shi sosai, tsarin sarauta ce zo da talaka, saboda duk komi ka kai duniyar ka na su ko nawa gare ka, in ka je wajen sarki talaka ake ce maka. Shi matashi wannan ba da kare ne zo da wannan saboda rashin Hausa.
Ta amma da tsakanin Basakwace da Bakano wa za a iya cewa?
Zai koya maki Hausa zai ya gane da zai riƙa wani.
To zan baka lambar sa insha Allah, zan baka lambar sa sai ku za mu ga tsakanin Basakwace da Bakano. Assalamu alaikum.
A barka, sunana Jona daga Kaduna State.
To Jona daga Kaduna, barka da shigowa.
Barka, a da farko ina son magana game da shi zancen Buhari wanda ya kamata a yaba masa. To gaskiya mu ba yabawa ba muke masa. Mu a jihar Kaduna daga shi a Rufai mun je Rufai ya ce halin da muke ciki. Lokacin da kafin a yi zaɓe mu jihar mu muke magana domin mun san Rufai. Rufai ya ce mana mai nan ga yadda zai talaka ya kamata ya samu kaza. Yau talaka ya fi jin jiki akan maganan wannan mai. Maganan ya dawo da shi da shugaba Buhari yadda sun same mu 215 kawai. Wallahi su dawo da mu yadda suka same mu. Sun bar mu haka wallahi ko ba sake yin komai ba. Zai zama da one of the best president a Nigeria. Ya dawo da mu. Malam, ina ji maka
Ana iya mai da hannun lokaci kenan.
Har jihar kudancin Kaduna ta yi yawa.
Hannun agogo baya.
Muna roka a duba a gani domin abubuwa ta gyaru. Na gode.
To Mr. Jona, muna godiya ƙwarai
Yawa sai sa mu muna shiri za mu canja gwamnatin nan. Sun yaudare mu.
To.
Malam, muna da minti muna da minti 9 fa gaba ɗaya.
To kana da jin ƙalubale sosai Minti 9? A to kiran ƙarshe kenan zamu Assalamu alaikum.
Eh, gaba ɗaya. Minti 9.
Wa alaikum assalam, Malam Umar Gombe da abokin aiki da babban bako, ina muku barka da safiya.
Hawa, barka dai.
To barka
Dan Hausa ne ko ne?
Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To a Sanusi Lalan, ka shigo a matsayin mai kira na ƙarshe, don Allah za ka ɗan takaita saboda Lokaci.
lokaci.
To Babu damuwa, babu damuwa.
Na'am.
To, na farko zan yi magana game da shugaban ƙasar American Joe Biden. Magana ta gaskiya ita ce Joe Biden bai mana adalci ba, kuma bai bibiyi halin da Afirka take ciki ba. Domin duk wanda yake sauraren kafafen yada labarai kuma yake bi abubuwan da suke faruwa a duniya, musamman a Najeriya, ya jinjina ma shugaban kasa, to bai ma 'yan kasa adalci ba, kuma bai yi ma kanshi adalci ba. Domin dimokuraɗiyyar da ake alfahari da ita, daga ƙasashen Amurka ake kwaikwayon ta halin da muke ciki. Amma inda shugaban kasa ya kare rayukan al'umma da dukiyarsu da kuma lafiyarsu da kuma mutuncinsu, shine ake ce a jinjina ma. To wannan kuskure ne. Idan Joe Biden ya ji mu, ya dawo ya nemi ya iya wannan jinjina ma shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya yi, domin mu 'yan kasa mun yi Allah wadai da wannan kalamai da shugaban ƙasar Amurka ya yi na jinjina ma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Domin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zura ido an sace mana dukiyar kasa, ya zura ido 'yan ta'adda suna karɓar kuɗin fansa, ya zura ido abubuwa matsala daban-daban, tattalin arziki ya ruguje, al'umma suna cikin kunci, cikin tashin hankali. Idan ana jinjina masa, to wannan jinjina ina ganin akwai wata badakala ƙasa, shi yasa ina ganin shagube ne dai ma ake yi, ba wai jinjina ba ce ake yi a cikin zuciya. Wannan kenan. Sai maganar EFCC, shugaban
Ba lokaci.
Shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, a matsayin shi na matashi, ko yaushe muna mishi kyakkyawan fata, kuma muna zaton cewa a matsayin shi na matashi za mu zanka alfahari da shi a matsayin mu na matasa.
Ba lokaci da
Ya kamata idan an ka kai saƙon ɓarawo a hannun shi, ya yi tsaye-tsayin daka a an so kuɗaɗe, ba a tatso.
To muna godiya Sanusi Malam, ya kamata.
Da fata Allah ya tare ku lafiya, Allah mai da mu bako gida lafiya. Daga Sanusi Lalin Kuso, jihar Zamfara, Najeriya, na gode.
Allahumma.
Amin.
Honorable, akwai kiraye-kiraye da yawa, musamman kamar shi Usman daga Kano wanda ya dan abin nan, ban sani ba ko me bambancin abin da ka faɗa da wanda ya faɗa. Sannan ga ɗan Hausa, ga kuma shi, ban san dai yadda zaka.
To duka wanda suka yi kiraye-kiraye musamman akan maganan Joe Biden, babu wanda ma ya fahimci maganan Joe Biden kamar shi dan Hausa. Domin irin misalan da na bayar, a irin wannan misalin ya mana raddi a kai. Domin Joe Biden ba yana magana ba ne akan shugabanci da Muhammadu Buhari yawan mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ya yi magana ne akan yana jinjina masa a demokaradiyya a Najeriya, har ya ba da misalin dalilin da yake jinjina masa. Saboda bai nemi wa'adi na uku So idan ka fahimci wannan maganan, yana magana ne akan wani irin fahimta ko kuma wani irin gudunmawa ko kuma wani irin riko Buhari ya ma ita demokaradiyya, ba wai mulkin da ya yi ma mutanen Najeriya ba.
wa'adi na uku ba. Na'am.
Idan ka duba, an yi shugaban ƙasa a Najeriya a mulkin soja wanda ake jinjina masa kawai saboda ya ɗauki mulki ya ba mu farar hula. Amma ita karan kanta mulkin nashi akwai inda ya kurakurai a ciki, amma abin da ake jinjina masa kawai saboda ya miƙa mulki ga farar hula. Idan ka ɗauko maganin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, mafi yawanci masu jinjina mashi suna jinjina mashi ne, suna ce mashi hero of democracy, saboda a matsayinsa na shugaban ƙasa a ce haka yadda an kada kai kana neman wa'adi na biyu ka miƙa mulki, amma ba shi kuma ya hana cewa akwai kurakurai a mulkin Jonathan ba. So shi yasa na ce maka wanda ya fahimci magana na shine dan Hausa, saboda ya mana raddi a irin misalan da ni na baya. Na ce idan da shugaban kasa Muhammadu Buhari bai son demokaradiyya ko bai yi ma demokaradiyya rikon da ya kamata ba, abin da ya faru a Zamfara ba zai bari ya faru ba, zai ce dole jam'iyyar shi ta ɗauka. Sannan kuma inda shugaban kasa Muhammadu Buhari baya son demokaradiyya, ba zai gaya mutanen Najeriya su zaɓi abin da suke so a kowace jam'iyya ba. Sai ya mana raddi ya ce inda ko haka ne, da shugaban kasa Muhammadu Buhari bai sa ido ga abin da ya faru a Kano ya faru ba. So wannan shine misalai da nake son mutum in za ka yi wa mutum raddi ka nuna ka fahimci abin da yake nufi. Amma mutum ya ce a Buhari ya sa mutane cikin kunci, a ni karan kaina na san Buhari ya sa mutane cikin kunci, na san inda Buhari ya kurakurai, amma ba shi zai hana in aka zo bagiran da ya kamata a jinjina mashi a ce ba za a jinjina mashi ba. Wannan shine maganar da nake son mutane su fahimta.
To maganar da shi Usman yake cewa shine ai shi ma ya tafi kotu a lokuta daban-daban. Wannan maganar
Shi ma wannan ba ta cikin fahimtar maganar da ake yi.
Ai mutum a yi zaɓe ya je kotu, wannan haƙƙi ne kuma doka ne na Najeriya. Idan aka yi zaɓe aka ƙare, yana zargin cewa an yi wasu abubuwa da suka saba ma dokan zaɓe, da suka saba ma shi abin da yake ganin ya faru a sakamakon zaɓe. So wannan shi ma bai cikin misalan da mutum zai kawo ya ɗora akan don an yawa Muhammadu Buhari akan demokradiyya. Wannan shine abubuwan a daban-daban suke. Sai wanda yake maganan cewa a shugaban Muhammadu Buhari bai masu titi ko guda ba
Yawa, North East, daga Bauchi, Gombe zuwa Adamawa.
Bai bincika ba ne.
Bai bincika
In yana a ƙarshe kuma sai yake magana Atiku Abubakar. In yana wannan magana, kamin Atiku, kamin Muhammadu Buhari ya zama shugaba a demokradiyyar Najeriya, Atiku Abubakar shine ya zama mataimakin shugaban ƙasa, wanda ban sa ran za a iya yin irinsa mataimakin shugaban ƙasa a Afirka gabaki ɗaya ba. Wasu suna zargi menene ya hana shi Atiku Abubakar a lokacin yadda yake mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8 ya titi daga cikin garin ita Adamawa har a zuwa cikin ita garin mahaifansa, wanda har gobe ana mashi, har gobe ana mashi wannan gorin. To idan zaka fara kalubalantar shugaban Muhammadu Buhari na kin yin titi, ka fara da mutumin da kake so ya mulki kasan nan, dan garinka, mahaifansa bai yi wannan aikin ba. Wannan ba a kujeran da muke ba kenan yanzu, misali ne kawo yasa nake ba da waɗannan misalai.
Na'am.
To akwai kamar irin su Jona da yake cewa a maida
A maida mu yadda aka same mu ba. To alal hakikanin gaskiya, akwai abubuwan da aka maida mu a yanda aka same mu an muna adalci. Akwai abubuwan da aka maida mu kuma a yanda aka same mu shi ma kuskure aka yi mana, bayan muna adalci ba. Domin abin da muke tunani, shugaban Muhammadu Buhari, mulkin da ya ma mutanen Najeriya, inda ni na ga kuskuren dama, mulki ne na wai gobe a ji daɗin abin da ya yi. Ka fahimce ni? Irin mulki ne na kasa, akwai long term, akwai kuma short term. To shi a long term ne Buhari ya dora mu, shi sa mutane suke ganin kurakurai. A Usman Ɗahiru Bauchi, Allah ya kara masa yadda, ya ba da wani misali, ya ce yaya za a yi mutumin da yake jin gudawa ka ce ya yi haƙuri har a gama gina shadda? Ai zai ga haƙure shi. To irin abubuwan, amma aka gina shadda ɗin
zai fi mai, zai fi
gaba.
To wannan shi ne misalin mulkin da shugaban Muhammadu Buhari yake mutanen Najeriya ana a matsayi. So mutanen Najeriya suna so ne su ga abin yanzu yanzu. Shi kuma shugaban Muhammadu Buhari yana ɗora mu ne akan bayan ya wuce alfanun abubuwan da ya yi.
tafarkin
So duka abubuwa ɗin
akwai Sanusi Lalan yana ta cewa ya zira ido, ya zira ido, ya zira, wato har yanzu dai shi karan kansa dai ba a iya kama shi da wani abu da za a ce ya wawashe, ya sai dai a ce ya zira ido.
E, ai Muhammadu Buhari ne ya samu wani yabo a mutanen Najeriya. Ba za ka iya kallon idon ka ce ya saci kuɗin ƙasar Najeriya ba, amma sai dai kai mashi zargin sakaci ko zargin halin ko in kula ko zargin rashin tsawatawa. Amma shugaban Muhammadu Buhari ka zo da zargin sata kai tsaye a kansa, ko zargin cin hanci ko zargin rashawa kai tsaye, abu ne mai wahalan gaske gaskiya. Ya ma dai in ka ce an sa ido wasu abubuwa sun faru, saboda ai a matsayinsa na shugaba in wasu abubuwa suka faru, ko da ya sani ko bai sani ba, tunda haƙƙi ne Allah ya ɗora masa na mutanen Najeriya, dole ne a yi zargin cewa ya ma sani ɗin kyalewa yayi. Amma dai ɗan adam a Najeriya ba za ka iya ma shugaban Muhammadu Buhari zargin sata kai tsaye ba.
Ko cin hanci. Muna godiya sosai, Honorable.
Kwantagora, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
Na'am.
To, masu kallon mu, a nan za mu naɗa taburman shirin sharhin jaridunmu.
Yanzu lokaci yayi da za mu
Da fatan dai kun bibiye mu daga farkon shirin har zuwa yanzu. Masu iya magana sun ce wai kukan kurciya jawabi ne. Da fatan dai kun ilmantu, kun faɗakartu, a wani ɓannin kuma kun nishaɗantu. A daidai ƙarfe 9 na safiyan Litinin mako mai zuwa, insha Allahu za mu kare kasancewa da ku. A madadin ni Moshood Sadiq da kuma mai gidana
Umar Muhammad Gombe, a madadin kuma shi bakon namu ne, wato Mansur, Honorable Mansur Waziri Kwantagora, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa a bangarori daban-daban na wannan shiri. To muna godiya ƙwarai a madadin su ma ma'aikatanmu na wannan zaure, musamman Hassan Suleiman da kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku. To a daidai wannan gaba muke ban kwana da ku, sai kuma mako na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri na sharhin jaridu a daidai wannan lokaci. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Masalam.